Mutumin da yake so ya samu ɗaukaka ko, to falillahi al'izzatu jami'a, ɗaukaka na hannun Allah gaba ɗaya. Akwai wanda yake zuwa ya nemi ɗaukaka ta hanyar da bai dace ba. Allah ce a gaya maka ɗaukaka na hannunsa gaba ɗaya. Ɗaukaka mai amfani kenan. Duk ɗaukakar da zaka je kai in ba mai amfani ba ne, shirme ne. Yanzu akwai mutane da yawa da suke abubuwa da yawa saboda su ɗaukaka, kuma ya saba wa doka. Wani ko in ya ga dama, hanyar da yake so ya ɗaukaka ko sai ya kama zage-zage a TikTok, ya dura ma wancan ashare, kafa hoton wannan ya zaga, shikenan, shi kuma nashi ɗaukaka kenan. Shi so yake a san shi ta hanyar kuma zagi, kuma suna yin suna ta hanya, sai a ce to yanzu ya zama celebrity. Yanzu abin mamaki ko mafi yanzu yana mai ana ɗaukaka da shi. Yanzu wani sarkin ƙarya wai an ce shi ma yanzu ya zama celebrity. Abin mamaki, ƙarya ya shirga kuma aka hukunta shi a kai, amma da ya fito da aka dinga mutane sai suka mai lakabi dawa. Ni wallahi zatana idan ya fito daga prison kunya zai dinga ji. Yana fitowa sai ya buɗe TikTok da suna sarkin ƙarya. Shikenan, shi ma yanzu ya samu followers. Yanzu duk inda ya je yana da mabiya. Ga sarkin mu ya zo, har kujera ake bashi ya je ziyara kamar yadda 'yan siyasa ke yi. Ni abin ya daɗe na ban mamaki, na ce yanzu wai ita wannan al'ummar haka ta koma? Wato mutum yanzu shi kuma yanzu nashi ɗaukakan ta hanyar ƙarya ta zo, ta hanyar ƙarya ta zo. Wata sai ta ita tana tunanin ɗaukaka da za ta samu shi ne ta fito ta dinga rawa tana nuna tsaraicinta. Su kuma nasa ɗaukakan ta nan ta zo. Allah ka raba mu da ɗaukaka irin ta Fir'auna. Yanzu Fir'auna ai ya ɗaukaka, amma da Allah wa ke son ɗaukaka irin tashi? Ƙaruna ya ɗaukaka, wa ke son ɗaukaka irin ta Ƙaruna? So ɗaukaka ba dukkanin ɗaukaka ba ne mai amfani. Idan za ka nemi ɗaukaka, ka nemi ɗaukaka a wajen Allah kuma mai amfani. Kar ka yi ɗaukaka ta hanyar sharri. Annabi ya ce daga cikin mutane akwai mabuɗan sharri, akwai mabuɗan wa alheri. To wani shi mabuɗin sharri ne, ta hanyar sharri aka san sa. Yanzu shi yanzu wannan da ya ce shi sarkin ƙarya ne, yanzu in ya mutu fa haka za a faɗa fa, sai a ce sarkin ƙarya ya mutu. Inna lillahi. To yanzu dan Allah, yanzu wannan kaga tun yanzu bai ba wa kanshi suna a wajen Allah ba. Annabi da kansa ya faɗa cikin hadisi yake cewa mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, kullum yayi ƙarya, yau yayi ƙarya, gobe yayi, jibi yayi, gata yayi, har sai an rubuta shi maƙaryaci ne a wajen Allah, kuma ba za a goge ba. Annabi ya sake faɗa cikin hadisi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, kullum abin sa in zai faɗa gaskiya ne, har sai an rubuta a wajen Allah mai shi mai gaskiya ne, kuma ba za a goge ba. To kar ka yadda a list ɗin Allah da list ɗin mala'iku kai maƙaryaci ne. To in kina neman ɗaukaka, ki nema a wajen Allah. Yanzu akwai wani mawaƙi, ba sai na faɗi sunansa ba saboda su ba faɗan sunansu ba yi da daraja, ma'ana darajar su bai kai a ambaci sunansu ba, amma kana iya ambatan aikinsu. Shi ɗan arewa ne. To sai ya zo yana neman, yana so ya dinga waƙa ya ɗaukaka, sai ya ga cewa to ai akwai mawaƙa da yawa. To shi kuma yana so ya zo da sabon abin da zai irin ya zama ana cece kuce, ana nuna shi a duniya. Da kanshi na je yana faɗa yake cewa ba shi yanzu na ɗaukaka ba. Shi yanzu salon waƙarsa shine ya ɗauko, kun san al'adar mu duk yadda ya lalacewan 'yan fim ɗin Hausa suke, ba za ki ga suna runguman mata ba ko har yanzu dai lalacewa bata kai wannan ba matakin ba, har yanzu ana ƙoƙarin kiyayewa tunda Hizba ta ɗan sa su a gaba ko. Ba za ki ga mutum yana ɗaukan mace kamar yadda yake ɗaukan yarinyar shi ba. To shi ko wannan mawaƙi da ya zo sai ya zo da wannan salon, shi kuma ta nan yake so ya samu ɗaukaka, kuma ya samu ɗaukakan da gaske, amma ɗaukaka irin ta shedan. Yanzu shedan ba ga shana ambatan shi ba, ko gaya ma wanda ya kai shedan ɗaukaka, gaya ma wanda ya kai shi ɗaukaka. Duk inda kika ji kowa sai ki ce sharrin shedan ne, kowa shedan yayi suna. Kuma yanzu an ce ki nuna shedan din baki san shi ba, baki taba ganin shi ba, amma ya ɗaukaka, yara sun san shi, manya sun san shi, mata, kowa ambatan shedan, shedan, shedan. To duk mutumin da ya nemi ɗaukaka ta hanyar badala, to irin ɗaukaka ce ta shedan. Ƙarshe ina ɗaukakan zai kai mutum? Wuta. Sannan ina amfanin ɗaukakan da in ka mutu za a ɗauko wannan abin ana saka shi a faifai ana cewa ga abin da ka bari? At any time fa zai iya mutuwa. To in ya mutu, ina amfanin ɗaukaka? Baki sani ba cewa ɗaukaka takan zo mutum har bayan ya mutu. Akwai waɗanda ba sa ɗaukaka sai bayan sun mutu. Kamar Sheikh Ja'far, Allah ya masa rahama, sanda yake raye bai ɗaukaka irin yadda ya ɗaukaka bayan ya rasu ba.
Akwai mutane da yawa sai bayan sun rasu. To wannan ita ce ɗaukaka ta Allah. In Allah ya so ya ɗaukaka ka, wallahi ko bayan ka mutu sai ya ɗaukaka ka. Ga wa'insu kuma suna raye suna ta neman ɗaukakan ba su samu ba. Ɗaukaka wani yana iya zuwa ya je ya nemi farin jini, sai ki ji wani wata ta zo aka rama kalla da Allah menene maganin farin jini? Maganin farin jini, ki ji tsoron Allah, ki zauna da mutane lafiya, shine zai sa ki zama mai farin jini. Ina so in farin jini. Wasu ya ce inda kina so ki farin jini ki aje a samu suratu Yusuf. Ko ai haka suke so su mun faɗa. A rubuta a sha, in kika sha to za ki samu farin jini. A ko farin jinin samari. Su ma akwai masu neman farin jinin samari ko? Sai a ce idan kika yi kaza za ki samu farin jini. Wa alqaitu mahabbatan minni, ki rubuta a ruwa, a rubuta a wanki. Wai sai gida gadalar ma wa alqaitu mahabbatan minni. Wannan ayar ta Annabi Musa ne fa. To shine sai suka ɗauko ta, wai shi idan kana so ka samu farin jini ka je a rubuta maka wa alqaitu mahabbatan minni. Idan aka rubuta ka sha zaka ɗaukaka. Da haka ne Allah ma da kullun sai mun sha kofi biyar. Wa alqaitu mahabbatan minni, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka rubuta. To ba gaskiya ba ne. Maganan samun ɗaukaka Allah ne ya ga dama sai ya ɗaukaka mutum ta inda yake tsammani ta inda baya tsammani. Ɗaukaka abu ne amma jarabawa ce. Wallahi ɗaukaka in baki santa ba jarabawa ce. Yasa duk wanda ya ɗaukaka zai kiga ya koma rayuwa. Ni akwai wanda na ga ana hira da shi, kuma ni na wa'inda suke cikin system ɗin sun saka. Yace shi ba abin da ke damun shi a rayuwa irin ɗaukakan da Allah ya masa. Yace shi ya fi damun sa. Aka ce me yasa? Yace saboda shi ba zai kuma iya yin abu irin na sauran mutane ba. Ba zai iya shiga inda yake so ba. Ba zai iya ɓulla inda yake so ba. Ba zai iya kaza ba. Ba zai iya kaza ba. Zai iya zauna cikin mutane normal haka ba. To ita ta ɗaukaka jarabta ce. Abubuwan da kake yi normal wala ba za ka iya yi ba. In za ka je guri ka dinga ɓoye-ɓoye. Haka ne mana. Haka muke fama da inda za mu je. Duk inda zan je sai dai in ɗauki face mask in saka ya rufe fuskata. Saboda duk inda za ka je ka shiga kasuwa ne, ina ne, musulmi kirista ya san ka. Sai in shiga guri ina so in minti 5 sai na yi awa ɗaya kamun fito, saboda ka haɗu da wannan ya tsare da ka, ka haɗu da wannan ya tsare ka, ka haɗu da wannan ya tsare ka. Sai ci to maganin kawai bari in sa face mask. Har in shiga in fito ba wanda ya san ni ne. Ba bala'in ɗaukakan ba kenan? Ɗaukakan kenan. Baran iya zuwa in zauna cikin mutane normal yadda kowa ke zama ba. Yanzu ko da ɗan t-shirt aka gani sai a ce la kaga malam, oh ga su malam nan kuma, sai ko sai zama abin kallo. Dala ba haka abin yake ba. Yanzu ɗan t-shirt wannan ɗan saka dai in fito ba zai yiwu ba. Haka fa na taɓa fita na sa t-shirt da wando, na fita na je exercise. Na je har Primus na je na exercise, wai dan motsa jiki, ni ba dan adam ba ne, amma an kawo gulma na an ce an ga malam da t-shirt da wando yana exercise. Yana exercise. Yace ka gani? Kenan ba zai yiwu ba kenan. Daga cikin matsalar ɗaukaka kenan. Daga cikin wato disadvantage ɗin ke kenan. Kakan shiga takura, kakan yi rayuwa ba kamar yadda sauran mutane ke rayuwa ba. Wani ma an ka je makiyinka ne ya ganka. Daga nan kuma an samu abin da ake so. Ba sai ka kara kadin mafita ba. Na taba zuwa Kaduna, Allah ne kawai ya tsare ni. Kuma ni na san wayannan mutanen miyagun mutane ne. Wala miyagu ne, kariya ce kawai daga Allah da addu'a. Wallahi shiga Kaduna da zan yi sai na je ina neman hotel ɗin da zan sauka. To sai na tafi da mota. Akwai wani a cikin motan da ya raka ni. Duk inda na je sai a ce hotel ya cika. Duk inda na je sai a ce hotel ya cika. Kuma ga dare na niyan yi. Kawai sai na shiga wani gidan mai. Ana mutane suna hada-hada ana shan mai a mota. Sai wai in tambayi mutanen da ke wajen da Allah ko akwai wani hotel kusa nan. Ai ina fitowa jama'ar da ke wajen daga cikinsu akwai 'yan fim, akwai 'yan waye. Suna hango da suka ce la ga malam. Sai suka zo suka same ni. "Ah, malam ya aka yi ne muka ganka nan?" Nace da Allah hotel nake nema, akwai a nan kusa? Da farko sai suka ce min babu. Daga baya sai suka je suka yi kuskus. 'Yan fim ne fa, kun san kuma mu alaƙar mu da 'yan fim akwai gaba. Sai ɗayan ya ce akwai. Shi yana da wani hotel da ya kama 70,000. To zai bani kyauta in je in kwana.
Kin gane? Sai na ce abokina, ce mu ce mun yadda mu je. Ina so in gwada magani ne. Da muka kama hanya, sai na ga ana ta tafiya wani lungu, sai na dakata. Eh mana. Sai na musu alama haka da motata, na musu wuta da mota, sai suka tsaya. Sai na ce musu, to ni yanzu zan tafi, akwai labari na ji wani hotel da aka ce da na je nema an ce babu, to yanzu an ce akwai. Eh, yanzu an ce akwai. A malam, ya haka? Na ce a kar ku damu, na gode, Allah ya saka da alheri. Abin da zai baka mamaki shine ba wannan ba, da muka kama hanya sai suka fara bina a baya da motarsu, su ga idan zan tafi. Yanzu wannan ba za su iya zuwa su kama hotel ba da daddare a turo wasu su kashe ni saboda suna jan ka. Ban taba ganin su ba, su sun san ni kuma a media, kuma sun san yadda muke caccakan su, muka zama musu matsala. So irin waɗannan abubuwan suna daga cikin effect na ɗaukaka. In Allah ya ɗaukaka ka, to ya jarabce ka. Abubuwa da yawa ba za ka yi ba, sannan kowa zai faɗa albarkacin baki a kanka. Kowa kana idan gari ne, kowa duk abin da ka yi sai an faɗa cewa ka yi. In an ganka ka za a ce mun gan shi ya tsaya a wani guri. In ka zauna a ce a zauna a ganka, a tsaye a ce a tsaye a ganka. In abu ka sai a ce an gan shi ya sai kaza. Da Allah ba haka ba ne? Wannan yana daga cikin effect nawa abin da ya shafi ɗaukaka. To da wanda yake neman ɗaukaka ya nema a wajen Allah. Allah zai ɗaukaka shi a sadda ya ga dama, a kuma sadda yake so. Falillahi al-izzatu jami'a, ɗaukaka na hannun Allah baki da. Ƙarfe nawa yanzu?
11:25.
Allah ya ce ilaihi ko?
Na'am.
Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Kalmomi daɗaɗa ga Allah suke ɗaukakuwa su yi sama. Wal amalu salihu, da aiki na ƙwarai, yarfa'u, ake ɗaga su zuwa sama. Ko kuma yake ɗaguwa zuwa sama. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, duk masu yin makirci da mummunan aiki. Allah ya ce to duk masu makirci da mummunan, lahum azabun shadid, suna da azaba mai raɗaɗi. Wa makaru, wannan makircin nasu, ula'ika, wa'innan mutane, yaburu, zai bayyana kuma zai lalace. Duk makircin masu makirci ba za ya kai ga nasara ba. In kin ga an yi makirci an kai ga nasara, to dama ke ma makira ce, ko kuma Allah ya so ya jarabce ki. Amma daga cikin abin da Allah ke taimakon mutum amma makirci ba zai kama ka ba, ya zama a ranka kai baka nufin kowa da sharri. Amma idan a ranka kai ma akwai wani kulli, to sai makircin manyan masu kulli ya cika. An fahimta? Saboda ai makararru masu makircin kala-kala ne. Idan ya zama na cewa kai ma akwai makirci a ranka ta ɗaiɗaita mutane ko kuma na ganin bayan mutane, to sai Allah ya ɗora wasu manyan azzalumai a kanka. To idan muka duba wannan aya da ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalamai masu daɗi yana ɗaguwa suna haurawa zuwa sama. Wal amalu salihu, da kuma aiki na ƙwarai, yarfa'u, yana ɗaguwa, sai a ɗaga aikin a kai ta sama. Me kalmomi daɗaɗa? Shine zikiri da muke yi, karatun Qur'ani, istighfari, suna daga cikin alkalimatu kalimatu tayyib. Ya zo a cikin hadisi na Abdullahi dan Mas'ud wanda Ibn Kasir ya kawo, yake cewa kalimatu tayyib, ya ce daga ciki akwai faɗin subhanallah wa bihamdihi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar tabarakallah. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar, mala'ika ke cincibar kalmar ya rataya ta a jikin fiffikenta ya kai ta sama, saboda darajar kalmar da ka faɗa. To idan mutum kuma ya sa'a ya faɗi kalmar, to sai zama daraja ce ya samu a wajen wa? A wajen Allah. Akwai kalmomi daɗaɗa masu amfani kamar irin subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce yana cika tsakanin sama da ƙasa. To sai ki zauna ki ta surutu, ki ta zuba, amma ba za ki yi tasbihi ba. Kuma ba ta gajiya, amma tasbihi da ta fara sai ta yi bacci. Sai uban yawo da counter a hannu, ba uwar kirki da ke da shi. Eh mana, wasu counter ɗin ma na riya ne, saboda sun mai da shi kamar zobe.
Ado.
Ya ce ai ta wannan mai zikiri ce, zakira ce. Ku dinga ɓoye aikin ku. Ya zama da cewa kana da alaƙa da Allah ne kawai da aikinka, ba da mutane ba. Ba wai mutum yana so ya bayyana cewa shi na kirki ba ne. Ana so ya bayyana a wajen Allah kai na kirki ne, ko da mutane suna ganin kai na banza ne. Amma kirkinka ya zama ya fi yawa a wajen Allah. In ka wayi gari, yanzu akwai azkar masu muhimmanci da bai kamata ma mutum ya basu, musulmi dai bai kamata ya bar shi ba. Na farko akwai istighfari. Da safe in kika wayi gari, Muhimman abin da ya kamata ki na alkalimatu tayyib, ki istighfari 100 da safe. Kina idar da sallah asuba ki zauna ki istighfari 100. Akwai sirri a cikin sa. Ki yi subhanallah wa bihamdi so 100. Ki la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir so nawa? So 100. Ki yi wa manzon Allah salati, dan duk wanda ya yi wa annabi salati in ji shi ya ce za a daga darajarsa so 10, a share mishi manyan zunubai so 10. Sannan me? A yi masa salati so 10 shi ma. Man salla alaihi salatan sallallahu alaihi biha ashara. To sai gari ya waye ki tashi da ashar, a fara zage-zagen yara, amma ba a fara da tasbihi ba. To duk wani shari me yasa ba zai tasiri a kanki ba? Dole zai tasiri. Duk wanda ta miki sihiri za ta kama ki, duk wanda ta miki kambun baka za ta. Amma mutum yana kula da wannan da safe, in yamma ya ki istighfari 100, ki yi subhanallah so 100. Dama shi wancan la ilaha illallah so 100 ake gaba ɗaya a rana. Idan kika yi shi so 100, zala zai baki kariya daga sharrin shedan a ranar. Za ki samu daraja a wajen Allah da gafaran zunubai dalilin wannan istighfarin da kuma wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ki ga ba a yi. Kuma gashi Allah ya kawo mana lokuta da za mu samu sauƙin yin su. Sannan ana so idan mutum zai yi shi ya mai da hankali, ba kina yi kina surutu ba, wai tana istighfari kuma tana surutu. Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ai baki da zuciya biyu. Da ya aka yi kike wannan zikirin kuma kike mai da hankali? Ana so wai in kana faɗa ne ka ringa hararo girman Allah. Kina subhanallah wa bihamdi, kina hararo ma'anarsa da kuma girman Allah. Me kika ce? Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Ki san me kike faɗa? Wa bihamdihi, sannan godiya ta tabbata ga Allah. Istighfari in kina yi, abin da ake so ki hararo zunubanki. Nayi kaza da zo, astaghfirullah, na yi kaza da astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfir. Kina ta lissafo me kika yi da su, saboda iya abin da kika yi na zunubi suna da yawa. Amma duk musulmin da ya zama ba wannan ajandan sa ko, to zaki je lahira zunubanki sun fi ƙarfin ki, saboda babu kafaran zunubai. Akwai lecture da akwai karatu da muka yi a masallacin ku, ina galas da muka rufe, na ce mutum na samun kafaran zunubansa ta hanyoyi guda huɗu ne. In ɗaya bai samu ba, ɗaya zai samu. In ɗaya bai samu ba, ɗaya zai samu, har sai an kai ga shiga jahannama. Nan ma shi ma wajen kafara ne. Shine na farko, a duniya ne sai Allah ya jarabce ka da ibtila'i saboda ya kwashe ma zunubanka dan kaka ji lahira da laifi. Ki yi gobara ya cinye kayanki, ya cinye kudade. Kin gane? Ki yi haƙuri, kika yi haƙuri. Kina kwance sai rashin lafiya ya kama ki, kika yi ta jinya, ya kwashe zunubanki. To da za ki mutu a wannan yanayi sai ki mutu ba zunubai. Wani yana samun kafara shi ne a nan. Da akwai wanda shi kuma yana mutuwa ai ba rashin lafiya. To shi kuma sai bayan ya mutu ne yake samun gafara. Wani yana samun gafara ne a lokacin da ake mai sallar gawa, a lokacin yake samun gafara. Tunda hadisi ne tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda mutane 40 suka sallaci gawarsa, su 40, ba wanda ya taba wa Allah shirka. Sharadin kenan, a cikin mutane 40 dukkansu ba wanda ya taba wa Allah shirka. Duk abin da suka roƙa na gafara kan mutumin nan, Allah ya gafarta masa. Ashe ba taron jama'a ba ne, ana nufin mutanen kirki ake magana. Haka ana so, shi yasa idan aka yi rasuwa ake so a dinga gaya wa mutanen kirki su zo, saboda su yi addu'a Allah ya karɓa. To ana kabbara na farko ana Allahumma gafiruhu warhamu, kana faɗa sai Allah ya ce na yafi saboda wani. Sai a ɗauke shi a kai shi makabarta a matsayin cikakken mai samun gafara. To wani kuma bai samu gafaran a nan ba sai a kabari. Dan addu'an nan da ake a cikin an tashi, annabi ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara dan yanzu za a tambaye shi. To wani a lokacin ne da aka yi addu'a sai Allah ya gafarta mai. Wani kuma sai an kai matakin da sai ya ci jibga a kabari, sai an mai azaba a kabari, sannan sai a tace zunuban na dan lokaci sai a ce an yafe mishi. Wani kuma a'a, yana kabarin ne sai ƴan uwan shi sun mai sadaka sannan a yafe mai. Ta rasu, ƴaƴanta sai suka yi mata sadaka. To dalilin wannan sadakan da addu'an da ƴaƴanta suka yi mata, sai Allah ya ce na yafe miki. In ta ce me dalili, a ce yaranki ne suka yi miki sadaka da kuma addu'a, shine yasa na yafe miki. Kin ga haihuwa ta yi albarka.
Wannan kuma sai kin ba ma yaran ki tarbiyyar da za su yi miki addu'a. Eh, dan yanzu abin da suke lissafi shi ne duk abin da kika bari ne. Sai a fara lissafi. Amma ba wai yi miki addu'a ba. Ke da kanki ke kin sani wallahi kin yaran ki in za su yi miki addu'a kin sani. In ba za su miki ba wallahi kin sani. Wallahi kin sani, kina ganewa. Sai ki fara lissafi tun wuri. In masu biya miki bashi ne kin sani, in ba masu biya miki bashi ba ne kin sani. To wannan sadakar da za a yi, ana gina masallaci, ta sai bulo guda biyar ta kai masallacin, ta ce sadaka wa mahaifina, Allah ya kai mishi ladan yana isa. Sadaka wa mahaifiyata, ladan yar uwata yana isa. A'a, wani shi kuma yana samun gafara ne sai sadda aka tashi kiyama. Wannan tsayuwan hisabin da za a yi, tsayuwan sai ta sa Allah ya yafe mishi. Kafin a kai ga hisabin ma zunuban sun tafi. Madadin ya je wuta sai Allah ya ce ko ya je ka aljanna, ayar ga an gama. Wani kuma a'a, sai ya je jahannama. Wallahi sai ya kai ga zuwa ya dangana shi da wuta. Saboda billahi lazi ya aikata ayyuka da yawa, laifukan suna da yawa. Daga wannan akwai episode 1, akwai episode 2, akwai 3, akwai 4, akwai 5. Ga sunan kala kala wanda aka.